Ni abin da nake son ku mun, ku gaya miki ya sake ta, kuma ina nan komun daren daɗewa, wallahi ciwon ido ne ni, kuma duwawu ke ni dan ƙaniyarsa dole ya zauna da ni.
Mijinki ne fa?
A'a, ubana ne? Ai ba ubana ba ne shi, kuma ba ɗan halas ba ne shi. In ɗan halas ne shi, ba na tafi bautar Ubangiji in zo in samu ya auri 'yar aiki na ba.
Ƴaƴanku nawa?
Ƴaƴan da suka ji ƴaƴan mu shida, maza uku, mata uku.
To ita wannan ita amaryar kuma yarinya ce ko kuma dai a'a dai ta kai ki girma?
Wani irin ta kai ni? Wani irin ta kai ni? Yarinya ce.
To.
In shi ƙuruciya na kwasan shi, ni na san inda ke min ciwo.
To yanzu insha Allah
Na san ciwon kaina, don na lura har yanzu bai san ciwon kanshi ba, dan bai natsu ba.
To yanzu insha Allah Rabi zan yi shaidawa malam abin da kika faɗa min. In Allah ya so ya yarda kuma da izinin Allah za mu bincike akan lamarin, za mu ji inda abubuwan suke. Ko kuwa waye baki yana kika samu lambar wayar mu?
Ai na gaya maka wata ƙawata ce Hajiya Rabi, ita ma.
Wato da zafi na rantsi ma da Allah, Hajiya da kake ji da gani, kai ni fa ta ɗauke ni dan aiki ne fa, ba wai magana aure ban, ta ɗauke ni dan aiki, mai gadi, dan shara, dan wanki da guga, dan ɗauko mata kaya daga iyakar in kama da cikin gari.
To amma kuma ai gashi ta ce tana da yar aiki, wanda kuma yar aikin ma gashi kuma an ce har kai ma ka aure yar aikin, kuma ka ce ta ɗauke kuma dan aiki.
Saboda me amfanin ka aure mata kullum ba ta Kano, ba ta Lagos, ba ta Maiduguri, kai Dubai ma a shekara ta Dubai sau huɗu ko sau biyar.
Subhanallah.
Ni fa kusan ban da mata ne fa, kusan na faɗi ma kamar da kama da farko, kai ni ban da mata ne ma yanzu ne na san cewa Allah ya kaddara man na ya aure. Na rantsi ma da Allah malam Nazihi, idan ba dan malam ya kira ne man nasiha ba akan wannan baiwa Allah, wallahi ba ta ƙara awa ba mu ƙara awa 100 da ita tare sai mun rabu.
Da wa kenan?
Sai ta hajjar wallahi.
To me dalili Alhaji?
Eh, saboda yadda suke ta bi a gari tana cewa wani na ta amana ta na aure ɗakin ta. To ɗakin ta saboda Allah da Annabi, tunda addini musulunci ta hana aure ta ba. Ba dangin uwa ba na uba, ta ɗauko mai aiki, mai aikin nan kuma ta san darajar ƴaƴana, mai aikin nan ta san daraja ta, mai aikin nan ta san darajar gidana, mai aikin ta san darajar ƴan uwana. Yanzu haka wallahi da ɗan uwana bai zuwa nan gidan. Bakuwar hajiya ta fi mai ta fi ƴar uwa, ta fi ɗan uwana a lokacin baya. Bakuwar hajiya wallahi wallahi. To kuma haka ni yanzu wallahi in ba albarkacin malam ba da yake ne ina wallahi na kama man da biki ta hajiya ba shi ne da kullum mu da kina har abada ƴaƴan mu shidda fa, shidda.
To amma kuma gashi tana cewa lallai sai ka saki ita wannan amarya. Ko kana ganin kai auren ne ba a bisa tsari ba?
Wani tsari abin da addinin musulunci bai haramta abin da ganin wani tsari ne kuma zai zo a ce ba bisa tsari ba.
Ta ce wa lallai ai sai ka tambaye ta kafin ka kai aure.
In Allah ya so yadda mutu ka ba. Idan Allah ya
Shi abin da yake faruwa, na san dai Hajiya ita ta ɗauko ni daga ƙauye shekara fiye da 10 ta kawo ni, ina tare da ita, ina musu aiki a gida. To, muna zaune a haka, shi kuma mai gidanta sai nuna yana so na. To ni kuma sai na ce.
Kun kai kamar wani tsohon lokaci kuna soyayya da shi alhajin?
To gaskiya dai mun dai dan ya dai fara yana nuna min ina kakkaucewa gaskiya, saboda ni na ce gaskiya ba zan iya ba, ina jin tsoro. Inda ita ta ɗauko ni ta kawo ni, kaga aka yi haka za a ce ban kyauta ba.
Na'am.
To shine daga baya dai yana ta min haka, yana ta min haka, shine dai na ce dai to har dai na je na sa na haɗa da malamai, na ce amin dai abin da aka ce to ai ba komai, wannan ba haram ba ne. To daga baya kuma sai na gaya ma iyayena, iyayena ma su ma suka daga baya dai da sun jinjina dai aka je aka ce dai ai ba haram ba ne, kawai dai in yadda. Kawai ni kuma sai na ga kawai na yadda, tunda in ta tafiyar ta in ta je ta daɗe ta saran kayan ta kuma ta tsaya ce za ta tsaya ce umara ta yi menene kawai shine. To ita kuma yanzu ta dawo take ta wai take ta masifa wai sai dai in fita in bar gida. Ni kuma na ga cewa ba inda za ni, yadda take matar gida ni ma haka nake matar gida. Da ne nake ƙarƙashin ta a matsayi a aiki, yanzu ko ni matar gida ce, kaga ba ni wani magana da za ta kawo min yanzu.
To kin samu wani ƙalubale a gurin yan uwa ne, a gurin yan uwan alhajin ko kuma a gurin kawan ita hajiya, ko kuma dai a'a daga hajiyar ne ita kaɗai?
A'a, daga hajiya ne kawai sai ƙawayenta, amma yan uwan Alhaji ban samu komai da su ba, tun da wasa da dariya na riƙe su hannu biyu, yanda suka zo zan kula da su, yanda suke so abincin su in kula da inda dai ake girmama baki in suka zo, haka nake mai yanda nake ma yan uwana haka nake ma yan uwan shi. Ita ce dai kawai take fitinanta da ita da ƙawayenta, kuma ni wannan duk fitinanta wallahi wallahi ba abin da ya dame ni, ni zama daren dam.
To.
Haji Asabe, kina ganin Alhaji ya miki, ya kwanta miki a har kika aure shi, kuma a kin aure shi ne saboda tausayin shi da kike ji?
To, na ga yayi mun kuma saboda tausayinsa, saboda a ce mace tana da miji ta tafi kullum ita kenan, ita ce yawon business, ba za ki zauna ki kula da mijinki ba, ba za ki zauna ki kula da 'ya'yanki ba. Ina amfanin irin shi? Shine kawai ni kawai na tausaya mishi, kuma tun da ya nuna yana ƙaunata, ni ma sai na nuna mai soyayyan nan, na ce ku zan zauna in kula da shi, in kula da 'ya'yan shi, ita kuma ta je ta ci gaba da business ɗinta. Ina nan tare da mijina lafiya Allah.
To, mun gode. Da yiwuwar zamu.